Ƙasar Amerika da ita da ƙawayenta ƙasashe sama da 40 suna nan suna bin ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. Dan a labarin da yake zuwa mana, sun je sun samu shugaban ƙasar Rasha akan cewa ita kanta American ɗin za ta bar shi ya mamaye Taiwan, ƙasar Taiwan ba za ta sa hannu ba a lokacin da yake so ya mamaye Taiwan, saboda kun san cewa duk America ita take yin wannan yaƙin. To yanzu ta fito ta gaya masa cewa za ta janye ko kuma ba za ta taimaka wa da Taiwan da sojoji ko kuma makamai ba a lokacin da ƙasar China take buƙatar ta mamaye Taiwan ta zama a tattare da ita. Ƙasar China za ta mamaye Taiwan a cikin sauƙi ba tare da an yi tashin hankali ba. Amma ga wata buƙata ɗaya da ƙasar America ta zo da ƙasar China cewa akan cewa sai dai idan ƙasar China za ta ɗau mata alƙawari lokacin da ta tunkari jamhuriyar musulunci ƙasar Iran, to ƙasar China fa ba za ta taimaka wa ƙasar Iran ba. Idan har ta yarda da wannan alƙudurin, to ita kuma ƙasar China, in har ta yarda da wannan ƙudurin, ita kuma American za ta janye, ƙasar China ta mamaye Taiwan gabaki ɗaya a lokaci ɗaya. A labarin da yake zuwa mana, ƙasar China bata amince ba, ta kori wannan buƙatar. Bayan sun bar China, suka koma kuma ƙasar Rasha, wato wajen Baba Putin, inda shi ma suka ce za su janye sojojinsu kuma za su daina taimakawa da Ukraine da manya-manyan makamai da kuma da sojojinsu da kuma kayan fada, saboda Rasha ta samu sauƙin mamayar ƙasar Ukraine ta maida ta ƙasar ta gabaki ɗaya. Sun yafe mata, za su janye su bari salin alin ƙasar Rasha ta mamaye Ukraine. Amma fa ga sharaɗinsu guda ɗaya akan cewa lokacin da suka tinkari jamhuriyar musulunci ƙasar Iran, to fa ƙasar China, Rasha ba za ta sa baki ba, kuma ba za ta taimaka wa jamhuriyar musulunci ba. Za ta bar wa'annan ƙasashen sama da 45 wajen su yi rubdugu wajen yaƙar jamhuriyar musulunci. Kuma jamhuriyar musulunci sun tabbatar da cewa duk jiragen da suka mallaka na duniya nan ba za su iya samun tasiri a wajen yaƙar jamhuriyar musulunci ba. Kuma haka duk makaman da suka tanada, kuma haka duk sojojin da suka tanada. A labarin da yake zuwa mana, suna so su bi ƙasar China da kuma ƙasar Rasha wajen cewa ko da kuwa sun yi shawarar amfani da nukiliya, to za su yi shi ne akan jamhuriyar musulunci, saboda sun tabbatar da cewa in fa ba su ga bayan jamhuriyar musulunci ba, burinsu da suke so su cika na kafa wannan katuwar ƙasar mamayar da kuma ita kanta ƙasar mamayar ta zauna a yanzu ba zai taɓa yiwuwa ba muddin akwai jamhuriyar musulunci. Muddin akwai jamhuriyar musulunci, dakarunmu na Gaza ba karewa za su yi ba in duniyar nan ce in har za a yi ta yaƙi daga nan har duniya ta tashi ne. Kuma haka dakarunmu na Lebanon su ma ba tsayawa za su yi ba. Dakarunmu na kan ruwa, mutanen Allah ne mai, su ma ba tsayawa za su yi ba. To shine suka tabbatar da cewa fa dole ne za su yi amfani da ƙarfin su, ko da ko ƙarfin nukiliya ne, wajen batar da jamhuriyar musulunci lokaci ɗaya. Amma fa jama'a, wannan labarin ba wai sahihin labari ba ne, labari ne wanda Western media take ta yadawa, dan har yanzu ba mu ga wata tasha daga jamhuriyar musulunci ko kuma daga tashoshin da muke samun labarai ba, ko kuma daga inda muke samun saƙonni na group group, har yanzu ba mu ga wannan labarin ba ko ɗaya. Saboda haka labarin da mutane da suke ta min target, wasu ma har sun fara zagin Baba Putin, suna zagin sa akan cewa ya karɓi kwangilar ƙasar Isra'ila wajen mamayar Ukraine, musamman cikin 'yan kwanakin da sai ga yana ta mamayar Ukraine. Amma fa labarin nan bai inganta ba. Amma daga lokacin da muka ga wa'annan tashashen sun fito sun tabbatar da shi, za mu zo mu jaddada muku shi. In kuma sun fito sun karyata shi kuma, za mu fito mu ƙara karyata shi. Amma dai a yanzu ga abin da ake ta fama akai akan cewa ƙasar China bata yadda ba, shi kuma Baba Putin ya yadda akan cewa duk wani masifa, duk wani yaƙi, duk wani abin da zai faru da jamhuriyar musulunci, su zuba ido kawai, su zuba ido kawai, saboda irin shirin da suka ga jamhuriyar musulunci ta yi da kuma irin ramin ƙasar da take da duniyar ƙarƙashin ƙasa da dai makaman da su ba su da ma tunanin cewa tana da shi. To shine suke so su haɗa kai wajen amfani da manya-manyan makami, ko kuma ce makami irin su nukiliya, wanda ƙasar dukkan da aka harba guda ɗaya, to dukkan ƙasashe za su yi amfani su harba shi ne, musamman ƙasar Rasha da ake ganin ta da kuma ita kanta ƙasar China da ake ganin sun fi kowa mallakar ta. Kuma sannan idan aka dakatar da Rasha, ai an dakatar da Koriya ta Arewa, an dakatar da ita, North Korea kenan. Saboda haka shine suka fara bin wannan hanyar. Shine jama'a muke gaya muku cewa amma fa bai inganta ba. Daga lokacin da ya inganta, za mu zo mu jaddada muku. Amma Western media tana nan tana ta yada wannan labarin, tana ta yada wannan labarin. Saboda haka shirin da suka ce za su yi, shiri ne na lokaci ɗaya, za su dake ta ne a lokaci ɗaya, kuma za su samu nasara ne a lokaci ɗaya, saboda sun tabbatar da cewa shirin munafurci ba zai yi ba, assassinating a jamhuriyar musulunci ba zai yi ba, shirin a haɗa muku 'yan daba a ƙasa a tada tarzoma yaƙi ba zai yiwu ba.
Kuma a ce za a yi miki irin shirin da za a shigo da sojoji a zo da ƙarfin bala'i a yaƙe ki, ita ma ba zai yiwu ba. Shirin da za a harbo wani missile ko kuma wani jirgi F-13 da F-35 da 2 bomber ɗin nan, shi ma ba zai yiwu ba. Sun tabbatar da Jamhuriyar Musulunci tana da makamin da in shekara 5 za a yi ana gwabza faɗa, to tana da makamin da za ta ƙarar da su. Kuma sannan tana da makamin da su kansu ba su san wani irin makami ba ne. To shine suka je suka yi wannan shawarar na lokaci ɗaya kawai sai dai a wayi gari a ga babu ita. Abinda Western media take faɗa kenan. Kuma a yanda ta faɗa, shugaban ƙasar Rasha ya yadda, amma fa ban yadda ba. Shugaban ƙasar China shi ma bai yadda ba, kuma shi ma ban yadda ba. Wannan dai mun kawo muku ne don mu ɗan kwantar muku da hankali da abin da yake tafiya nan gaba za mu zo mu sanar.
A bisa dukkan alamu, idan har American tana gudun yaƙin nukiliya, to a shirye-shiryenta fa, a shirye-shiryensu suna niyyar su fara yin shi a Jamhuriyar Musulunci. Saboda a bisa dukkan alamu, yadda na ga Western media ta rikice, suna ta posting ɗin wannan bidiyon da zan samu ku, kuma suna rubuta Iran, Iran, Iran a jiki. Wato yanzu ba wai shirin shiga ta ƙasa ko kuma ta sama bane, a shirin nukiliya suke yi mata, musamman tunda suka hango wannan ramin ƙasan, wato duniyar ƙasan nan. Shi yasa suka bi shugaban ƙasar Rasha, suka bi shugaban ƙasar China akan koda ku sun fara shi, to fa kar su yi magana, duk da dai suna tunanin zai zame musu illa babba, amma fa gwara su kawar da ita saboda su cimma burinsu. Saboda idan suka bari Gabas Tsakiya ta yanke musu fa, to mutuwa za su yi mutanen nan. Na farko za a kori ƙasar Isra'ila, na biyu kuma duk arzikin da suke gadara da shi, suke tsotsa, suke ji da shi, a cikin kaso 100, kaso 80 duk yana fito, kaso 60 wannan duk yana fitowa daga nan yankin Gabas Tsakiya ne, kaso 40 kuma yana fitowa daga yanki daga Afirka ne. Sun fi tsotsarsa a nan yankin Larabawa. Kuma yau ga Jamhuriyar Musulunci, duk irin shirin da suka yi mata, fitowa take tana rushe shi. To shi yasa suka buƙaci neman shugaban ƙasar China akan koda sun ga an fara fa, shi ma kar ya fara kuma kar ya shiga, saboda sun san su ne daman manya-manya a ɓangaren nukiliya, da China da Rasha. Shi yasa suke ta bin gindinsu akan sun bar musu komai, sun yafe musu komai, su mallaki ko ina, su mamaye ko ina a yankinsu, za su janye sojojinsu, za su bari China ta mamaye Taiwan, za su bari Rashan ta mamaye Ukraine, ta ma haɗa da wasu guraren. Amma fa su burinsu ƙasar Iran, ƙasar Iran. Kuma insha Allah ƙasar Iran sai ta yi nasara. A ci gaba da addu'a.